Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Rayuwar Zaituna kashi na 26. Kafin a tafi da Alhaji Muntari sai da aka yi drama sosai, don kuwa titsiyewa ya yi akan shi bai yi komai ba, babu yadda za a yi arresting ɗinsa. Tanimu ya riga ya tona asirin akwai matar da Alhaji ya ajiye a gidan, amma Muntari ya karyata hakan. Auwal da wani police ne suka shiga gidan, suka samu ƙofar ɗakin da Maryam take ciki a rufe. Komawa suka yi waje inda ake riƙe da Muntari yana ta zage-zage bayan an yi nasarar saka masa ankwa a hannu. Da suka caje shi sai suka ɗauki key ɗin gidan suka koma suka je suka buɗe Maryam. Auwal na ganin Momi sai ya fashe da kuka. Lokacin da Zuhair ya ce masa yana suspecting ɗin Muntari, bai yarda a zuciyarsa cewa ƙanin mahaifin nasa zai iya aikata irin wannan abu ba. Maryam sai da ta ga 'ya'yanta Salman da Junior kafin hankalinta ya kwanta har ta samu damar yin wanka ta ci abinci, kafin daga baya suka wuce police station don ta je ta ba da statement. Ko kaɗan ba za ta raga wa Muntari a wannan karan ba, sai ta yi duk abin da za ta yi don ta ga bayansa once and for all. Zuwa yamma labari ya karaɗe ko'ina na abin da Muntari ya aikata na sace Maryam da ya yi. Tuni ya contacting lawyer ɗinsa akan a yi bail ɗinsa, amma hakan bai yiwu ba. Strict order aka bayar daga sama akan kar a yarda a yi belin ɗinsa. Duk abin da Zuhair ya yi Auwal bai ɓoye wa Maryam ba. Ta jinjina masa ta kuma yi farin ciki sosai saboda ko ba komai ya nuna ya damu da damuwar ‘yarta Zaituna. Ta so kiransa da dare da ta samu sarari, amma ta san a wajen su dare ya yi nisa sosai, ƙila suna bacci, shi sa ta haƙura zuwa safiya. Washe gari da safe da ta kira shi yana ofis lokacin, ta masa godiya bisa taimakonsa gare ta. Ya nuna mata ai babu komai. Tambayarsa ta yi ko Zaituna na bashi matsala, ya ce mata a'a, sai kuma ya ce eh. Maryam ta ɗan ji wani jim a zuciyarta. Cike da damuwa ta tambaye shi laifin Zaituna. In a serious tone ya ce, tana cin abinci da tsakar dare, har kwana a kicin take yi. Maryam sai ta sa dariya, shi ma ya biye mata da dariyan. Can ta ce, ai Zaituna da abinci sai a hankali. Haka dai suka ɗan yi hira kaɗan wanda duk akan Zaituna ne kafin ta katse kiran. Zaituna ta fito daga class za ta je cafeteria cin abinci, wayarta ya fara ringing. Tana ɗaukan wayan da ta ji muryar Mommy ta daka tsalle haɗe da ihu. Waɗanda suke gefenta suka juyo suna kallon ta. Har ta gama wayan babu nutsuwa a tattare da ita. Wani lokaci ta sa ihu, wani lokaci ta sa dariya, wani lokaci kuma tsalle. Da ƙyar ta iya attending class ɗaya da ya rage mata a ranan. Mr. Smith na zuwa ta ce ya kai ta kamfanin su Zuhair. Da tambaya aka mata kwatancen ofis ɗin Zuhair wanda yake hawa na ƙarshe. Elevator ta hau wanda ya kai ta wajen. Ofis ɗin sakatariyarsa ta fara shiga inda ta nuna buƙatar tana son ganin Mr. Zuhair. Sakatariyar ta danna masa kira. Daga inda yake zaune yana duba wasu files ya danna wani baƙin button a jikin phone ɗin ya ce, "Yes." Sakatariyar ta ce, "Zuyuna is here." Yana jin muryar Zaituna da take gyara wa matar sunanta. "Send her in," ya faɗa a taƙaice. Cike da ɗoki Zaituna ta shiga ofis ɗin tana kallon yadda ya tsaru ya yi kyau. "Guess what, Zuhair?" Ya ɗan ɗago ido ya kalle ta sannan ya ce, "What?" "An samu Mommy, ashe Uncle Muntari ne ya sace ta, shege tsinanne." Ta faɗa cike da jin haushin ƙanin baban nata wanda tun da ta san shi bai taɓa burge ta ba and he's always causing them trouble. "Good," ya amsa a taƙaice. "Good kuma? Kai da zaka taya ni murna? We are supposed to celebrate this good news fa. After your exams," ya faɗa ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba. Jikinta ne ya yi sanyi saboda yadda ta ga fuskansa bata ga alamar yana taya ta farin ciki ba. Amma kuma Mommy ta ce da taimakonsa jami'an tsaro suka kama Muntari. Shi kuwa a ɓangaren Zuhair, bayan sun yi waya da Mommy, asibiti ya wuce saboda ya karɓi sakamakon series of tests da aka masa satin da suka wuce. Bayanin likitan ya ɗan girgiza shi, shi yasa ma ransa yake a jagule. Gani ya manta da ita a ofis ɗin ne ya sa ta ce za ta koma gida, ya ce mata sai an jima. Tana buɗe ƙofa ta yi kicibis da Ben wanda ke shirin shigowa da wani fayil a hannunsa. Ganin Zaituna sai da zuciyarsa ta buga da ƙarfi. Bata masa magana ba, haka ta raɓa ta gefensa ta wuce tunda shi bai matsa ba, sai ma wani mugun kallo da yake ta aika mata. Jiki a sanyaye Zaituna ta koma gida tana tunanin me yake damun Zuhair ɗin nan, Bayan ta san ba haka suka rabu da safe ba. In fact, tare ma suka yi breakfast. Can ta tuna da maganar da suka taɓa yi da wata baturiya wanda yanzu sunanta ma ta manta. Ta tashi da sauri ta fara neman katin da matar ta bata, amma ko sama ko ƙasa ta rasa shi. Ta fi tunanin ranar da take tattara kaya akan za ta koma Najeriya ne ta yar da shi. Ta ji haushin hakan sosai, daga baya kuma ta tuna da Muhsina, don haka ta danna mata kira. A kira na biyu ta ɗauka. Bayan sun gaisa, Zaituna ta tambaye ta waye Alina. Daga ɓangaren Muhsina ta ce, "Ai na san ba zai gaya miki ba. Ex-fiancé ɗinsa ce da ta kashe kanta kusan shekaru ina ga zai kai ko 7 ko 6 haka." Zaituna ta dafe ƙirji ta ce, "Kisan kai fa?" "Iyi, Allah ne masanin komai, amma gaskiya ba mu ji daɗin abin da ta aikata ba. Saura ƙiris fa a yi auren, wallahi duk wani shirye-shirye an yi. Muna ma shirin zuwa Las Vegas ɗin kenan muka ji labarin mutuwarta. Abin babu daɗin gani. Don Allah kina da hotonta?" "Gaskiya sai dai na duba, don abin ya jima, ko high school ban gama ba lokacin da abin ya faru. Idan na samu zan tura miki." Zaituna ta mata godiya, ta kashe waya tana nazarin maganganun Muhsina da kuma maganar da matar nan ta gaya mata. To wanne ne gaskiya? A Najeriya kuwa, daga Ringim aka zo ba wa Maryam haƙuri na abin da ya faru da kuma roƙon ta janye ƙarar Muntari saboda a rufe case ɗin don kar mutuncinsa ya zube. Maryam kan jin su kawai take yi tana girgiza kai, don ko TJ ne ya zo yau ya ce ta yafe wa Muntari, ba za ta yafe masa ba. Idan hauka yake yi, gara ya je ya ƙarasa a gidan yari, ita ba damuwarta ba ne. Abin mamaki sai ga Iya ta kira ta a waya tana ba ta haƙuri, ba haƙurin abubuwan da ta mata a baya ba, ba haƙurin ɓangaranci da take nuna mata har yau ba, sai dai wai ta yi haƙuri ta yafe wa Muntari a kashe maganar ba sai an je kotu ba. "Iya, kin san Allah, ko mijina ne ya dawo yau ya ce na janye ƙarar nan ba zan janye ba. Na gaji da yin haƙuri saboda wani mutunci. Mutunci ya ƙare lokacin da Muntari ya sa aka sace ni. Mutunci ya ƙare lokacin da ya yi iƙirarin kashe ‘ya'yana idan ban bi son zuciyarsa ba. Ko da kotu ba za ta bani nasara ba, ba zan janye ba har sai mun kai kotun Allah ya isa kafin na bar shi da Ubangijin da baya zalunci." Daga haka ta kashe wayar tana tunanin son zuciya irin ta mutane. Da Iya da sauran masu cewa ta yi haƙuri duk munafukai ne, abin da ta sa wa ranta kenan. Sun yi waya da Goggo kan maganar, saboda ciwon ƙafa da take fama da shi bata samu ta zo mata ba, amma ta bata goyon baya 100% akan ta ci gaba da ƙaran. Idan har Muntari bai yi hankali ba a shekarunsa sama da 40, bata san ranar da zai yi hankali ba kuma. Gara a haɗa shi da hukuma kawai. A Najeriya inda ake iya kuɗinka iya shagalinka, duk inda lauya mai kare Muntari ya kai da neman cin nasara, hakan bai yiwu ba. Yadda Muntari ke sawa ana ta zuba kuɗi ana bribing mahukunta, hakan bai yi tasiri ba, domin duk inda yake ji da kuɗi, wanda ke sponsoring lawyer ɗin Maryam ya taka shi. Zuhair ya yi alƙawarin in dai kuɗi ne ke aiki a Najeriya, to dole sai an tura Muntari gidan yari. Hakan ne kuwa ta faru, bayan an yi zaman kotu sau uku ana ɗaukaka ƙara, alkali ya yanke wa Muntari hukuncin zaman gidan yari na shekaru 10 tare da biyan kuɗi naira miliyan 2. Of course an ɗaukaka ƙara zuwa Court of Appeal, wanda a nan ma fa shari'ar bata ba wa Muntari gaskiya ba, domin kuwa shekaru 7 a gidan yari aka yanke masa, tare da mayar da kuɗin da zai biya na tara zuwa miliyan 1 kacal. Haka aka tinkisa ƙeyarsa zuwa gidan yari. Ko maganar sake ɗaukaka ƙara lauya ɗinsa bai yi ba, don evidences da Maryam ta kawo a zamansu na ƙarshe ya ƙara incriminating Muntari ne. Maryam barista ce, don haka ta san yadda kotu ke aiki, shi yasa ta tanadi bayanai da shaidunta wanda suke da ƙarfi sosai. Ko sun je Supreme Court ɗin ma, dole za a punishing Muntari, sai dai kawai za a dai iya rage masa shekarun da zai yi a gidan kaso ne. Masu goyon bayan Maryam manyan mutane ne da suka taka Muntari, don haka kuɗi ba zai juya shari'ar ba. Tunda aka fara shari'a kuwa, 'yan uwan TJ suka kasu kashi biyu. Rabi na Allah wadai da abin da Maryam ta yi, sauran kuma na cewa Allah shi kyauta, halin Muntari ne ya kai shi haka, tunda shi mutum ne mai hassada da riƙo. Iya har kuka ta yi da jin yadda al'amarin Muntari ya kasance. Gidan nasa ya koma daga Hanne da 'yarta sai Iya da Humaira, wanda duk zaman kaɗaici ya ishe su. Hanne kam a ranta kisimawa ta yi akan tana ƙarasa ajinta na ƙarshe a jami'a za ta je a raba aurenta da Muntari, don dama ta gaji da auren. Tun ranar da ta gane Maryam yake so, ɗan sauran mutuncin da take ganinsa da shi ya zube. Abu da mutum da dukiya da kuma mutane da son zuciya, ba a jima ba aka fara warwaso akan dukiyar Muntari. General manager ɗinsa tuni ya wawura abin da ya wawura ya yi gaba abinsa. A shagunansa ma abin babu kanta.
Kowa jin an ɗaure Muntari, sai halin rashin amana ya fara bayyana, aka shiga yin satan kaya a hankali a hankali. Cikin 'yan uwansa kuwa, Rabi'u, wanda suke 'ya'yan baffanu, shi ya zo ya tsaya tsayin daka akan kasuwancin Muntari. Dama shi yake kula masa da shi lokacin da yake Lagos, to da Muntari ya dawo Zaria shine ya sallame shi bayan ya bashi kuɗi masu yawa da zai fara nashi kasuwancin. Sai ya zamana shi ma ya koma zaman kansa. Ya samu buɗi kam da farko, amma da ya saka neman mata a gaba, sai kasuwancinsa ya zama babu albarka a ciki. Tunda yadda yake kashewa matan banza a waje, ko rabinsa baya yi wa iyalinsa biyu da ya ajiye a gida. A haka dai business ɗinsa ya ja baya drastically. Yanzu kuma da ya zama in control na dukiyar Muntari, sai liyafa ta ci gaba. Saboda kar a sa masa ido, sai ya jawo wasu cikin 'yan uwa ya kawo su kasuwan don kar a ce shi kaɗai ya cinye komai. Iya da Hanne kuwa ba abin da suka rasa, tunda duk wata yana ba su kuɗi. Duk da kuwa Hanne ta sani abin da yake ba su ko kusa bai kai wanda Muntari ke ba su ba, amma ta yi shiru don kar a ce ita ma ta kawo fitina cikin 'yan uwa. Shekaru 7 da suka wuce. Alina. Normal shiga na fita ofis ta yi, na riga da wando na suit, sai dai bambancinta da sauran matan da ke wajen, ɗan kwali da ta sa ta yane kanta da shi ne, wanda ke nuna ita ɗin musulma ce. A yau za ta gabatar da wani pitch a gaban manyan kamfanin nasu, duba da yadda aka promoting ɗinta wata 4 kacal da fara aikinta a kamfanin. Daga fara bayani ya katse ta tare da faɗin ta cire tsumman da ke kanta don she looked unprofessional. Alina ta yi murmushi ta ce, "Ba zan iya cirewa ba saboda da ni da abin da ke kaina duk ɗaya muke." Kalmar da ya faɗa a gaba ne ya sa ta ajiye highlighter da ke hannunta ta fice daga hall ɗin. Shi ne mai kamfanin kuma shi ya ce ta fita a hall ɗin don kawai ta rufe kanta. Tun lokacin da aka yi 9/11, da aka kai hari a Twin Tower na ƙasar America, Musulmai suke cikin zargi. Wannan zargin ne ma ya sa aka dakatar da ita daga aikin da take yi na shekara 2 a kamfanin da ta fara aiki da. Kamfanin Zuhair ma da ƙyar ta samu aiki, saboda ranar da ta je interview ma ta rufe kanta, wanda ya sa aka yi kokwanton ba ta aikin. Har ta cire rai ma da samun aikin, sai kuma aka kira ta akan ta zo an ba ta aiki. Watanni 4 da ta yi da su, sun sha samun saɓani da colleagues ɗinta simply because ita musulma ce, kuma an yi wa musulmai shaidar su 'yan ta'adda ne. Mutane da dama wannan yanayi ya sa suka dinga ajiye musuluncinsu a gida, idan za su fita ba sa yin shiga da zai nuna su ɗin musulmai ne. Wasu da dama a wannan lokaci na takura ne ya sa suka samu raunin imani, har ta kai wasu sun yarda addininsu saboda tsoro da fargaba. Alina Jones aka kira sunanta, ta ɗago tana kallon Amy, wacce ita ce shugabar sashensu a kamfanin. "Mr. Zuhair wants to see you." Bayan ta wuce, Linda da ke gefen cubicle ɗin ta ce, "I hope he doesn't fire you, Alina." Alina ta yi murmushi ta ce mata, "Babu abin da zai faru." Bayan ta shiga ofis ɗin Zuhair, ya ce mata zaɓi biyu take da shi a kamfanin. Ko dai ta daina rufe kanta ko kuma ta ajiye aiki, don ba zai juri asara a kamfaninsa ba, duba da yadda kamfanin ya samu koma baya saboda shi musulmi ne. Bata masa magana ba, ta koma ofis ɗinsu ta typing resignation letter ɗinta, ta printing ta kawo masa. Bayan ta ajiye takardar a gabansa ta ce, "Allah ya raba ni da ranar da zan jingina addinina saboda son duniya. Ban zo garin nan don mutane su so ni ba. Soyayyar Allah nake nema, ba ta wasu tsirarun gafalallun mutane ba. Ka sani Mr. Zuhair, kafin 9/11 akwai ƙasashe da dama da suke cikin tashin hankali na yau da kullum. Kuma a hakan ba su musguna wa fararen fata mabiya addinin da ba nasu ba da ke zaune cikinta. Ni na san waye ɗan Amerika na ƙwarai, tunda na ga halacci a wajensu. Amma kai da duk wanda yake kiran duk wani musulmi da ɗan ta'adda, ba ku da bambanci da dabbobi." Daga haka ta fice daga ofis ɗin. Maganarta ya sosa shi sosai, amma girman kai ya hana shi kiranta. Bayan kwana 12 da barinta aiki, wata rana tana dawowa daga kasuwa da yamma, tana riƙe da lema tana tafiya, hannunta riƙe da ledar da ta yi siyayya. Ruwa ake yi amma ya tsagaita a lokacin don ya koma yayyafi. Da ƙarfi aka buge ta ta baya, wanda sai da ta faɗi ƙasa, lema da ledar hannunta suka yi gefe. Maza biyu ne irin 'yan jagaliya ɗin nan, jikinsu duk ya ɓaci da tattoos. "Kina ɗauke da bom ne? Ina za ku saka wannan karan?" Ɗayan ya riƙe ta da ƙarfi ya fara ƙoƙarin cire ɗan kwalinta, ita ma kuma ta riƙe shi gam, amma dole sai da ya fincike ɗan kwalin da ƙarfi ya haɗa da falla mata mari. Kuɗin da ke cikin purse ɗinta da ya faɗi, ɗaya mutumin ya ciro ya coge a aljihu. "Hey, hey!" aka faɗa da ƙarfi, wanda ya sa suka falle da gudu bayan sun ɗaga ido sun hango shi yana tahowa wajen da gudu. Baƙaƙen kayan da ke jikinsa ya sa suka ɗauka cewa ko shi ɗin FBI agent ne. Wannan cin zarafi da ake yi wa musulmai Ya zama mata jiki, duk da kuwa yau ne aka mata wanda ya taɓa ta sosai, tunda har ɗan kwalinta aka cire ta ƙarfi a bakin titi. Bai san wace ce ba sai da ya iso ya sa hannu ya tallafa mata ta miƙe tsaye. Ya fito daga wani building ne ya hango marin da aka yi wa matar, shi yasa ya taho da sauri. Yana mugun daraja mata saboda soyayyar da yake yi wa mahaifiyarsa da kakarsa. Kallon kallo suka tsaya yi na ɗan wasu daƙiƙu kafin daga baya ta je ta ɗauko scarf ɗinta da ke yashe cikin ruwa a gefe, ta matse ruwan jiki sannan ta yane kanta da shi. Duk abin da take yi, Zuhair na tsaye yana kallon ta cike da tausayi. Haka ta bi ta tsince kayanta da suka watse, wanda wasu ma bata gansu ba. Lemar kan bankarewa ta yi, don ko za ta yi amfani a gaba to sai an gyara ta. "Ki zo na kai ki gida," ya furta da ɗan ƙarfi lokacin da ya ga ta juya za ta tafi. Bata saurare shi ba ta ci gaba da tafiya, don haka ya zo ya sha gabanta ya sake maimaita abin da ya faɗa. Sai ta yi shiru tana kallon sa. "Fi sabilillah," ya furta a hankali, wanda hakan ya sa ta amince ta bi shi zuwa wajen da ya fakin motarsa. Kamar jira ake yi ta shiga motar, don tana shiga sai ga ruwa ya ƙara zuwa da ƙarfi sha. Daga inda take zaune yana ganin yadda take ta maƙyarƙyatar sanyi, don haka ya cire jacket ɗinsa ya bata. Daga wajen da suke zuwa apartment ɗinta babu nisa. Suna isa ta masa godiya ta fita a motar. Bayan ta tafi ya jima a wajen yana jimamin abin da ya faru tare da tausaya mata. Washe gari sai gashi da sassafe a gidan, wai ya zo duba lafiyarta. Da tunaninta ya kwana, shi yasa ya kasa haƙura, dole sai da ya zo ya duba ta. Daga muryarta ya gane mura ya kama ta, don haka ya ce ta zo su je asibiti a duba ta, amma ta ƙi. Wasa-wasa sai gashi Zuhair sai da ya kwashe kwana 3 a jere yana zuwa yana duba ta. A rana ta uku kuma ya kawo mata takardar shaidar aiki, wato ya dawo da ita aikinta. Da farko ta ƙi, amma bayan ya bata haƙuri sai ta amince ta koma. Shikenan kuma alaƙar su ta ɗinke daga lokacin. Time to time yana zuwa gidanta su gaisa, haka nan a ofis ma kusan kullum sai sun haɗu. Wannan canji ya sa hankalin Ben ya tashi saboda zargin soyayya da yake yi wa Zuhair da Alina. Duk da kuwa Zuhair ɗin ya ƙaryata hakan, ya kuma nuna cewa tausayawa Alina kawai yake yi saboda ba ta da kowa. A lokacin sallar layya ne Alina ta gabatar da Zuhair a Muslim community da ke Vegas, wanda shi duk zaman shi a garin bai san da su ba. Yadda suka yi hidimar sallah cikin farin ciki da soyayyar juna ya sa har ya ji shauƙin musuluncin ya dawo masa. Bayan an gama hidimar sallah, wata rana da ya je gidan Alina yake gaya mata yana so ya zama musulmin ƙwarai kamar ta, don baya damuwa da yin sallah a kan lokaci, wasu lokutan ma baya yi. Ya ce mata azumi ma kusan ya jima bai azumci duka azumin Ramadan ba, idan ya yi ya ji ya gaji sai ya ajiye. Wannan confession nashi ya sa Alina ta dage a kansa ta hanyar koyar da shi musulunci da kuma ƙarfafa masa gwiwa ya dinga zuwa ɗaukan karatu a wajen Sheikh Hassan Lewis. Cikin wata 6 Zuhair ya canja sosai, ya koma yana ƙoƙarin yin ibada yadda ya kamata. Har ta sallar Juma'a da bai taɓa zuwa ba idan ba lokacin da ya je Najeriya ba da kuma lokacin da ya je wajen Uncle Aliyu, to yanzu tare suke zuwa ma da Alina. A wannan yanayi na shaƙuwa ne soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu, wanda bai gane hakan ba sai ranar da Sheikh Hassan ke masa tayin auren Alina. Tun bayan maganar da suka yi da Sheikh sai ya kasa samun nutsuwa, yana tsoron kar ya yi wa Alina magana ta ƙi shi, don akwai wani ɗan Indiya Faisal Khan da yake gani yana shishshige mata, wanda lokuta da dama idan ya gansu tare yakan ji baƙin ciki a ransa, ashe kishi yake bai sani ba. Bayan ya yi shiru da zancen yana jiran perfect time da zai gaya mata, kwatsam sai gashi Alina ta masa maganar wai ya bata shawara, Faisal Khan ya ce yana son aurenta. Zuhair ya harzuƙa matuƙa, ya nuna shi babu ruwansa, rayuwarta dai ta yi duk abin da take so. Daga haka sai ya janye jiki da ita ya daina kula ta. A kwana na 5 sai gashi bayan sallar Juma'a Sheikh Hassan ya sanar da cewa ƙarshen wata za a yi auren Faisal Khan da Zara Ayyub Shahid. Sai a lokacin zuciyar Zuhair ya yi sanyi ya kuma ji kunyar kansa na fushin da ya yi da Alina. Text ya tura mata yana ba ta haƙuri, ita kuma ta masa reply da cewa idan bai fito da abin da ke zuciyarsa ba akwai single guys da yawa a Muslim community. Ya yi dariya bayan ya karanta saƙon kafin ya tura mata reply da cewa abin da ke zuciyarsa a bayyane yake a fuskarsa, makaho ne kawai ba zai gani ba. Cikin ƙanƙanin lokaci suka fara gudanar da soyayya mai tsafta. A lokacin ne kuma Alina ta ba wa Zuhair labarin rayuwarta, inda shi kuma ya yi mata alƙawarin zai kula da ita har ƙarshen rayuwarsa. Wata 2 aka sa aurensu, kafin lokacin Zuhair ya gama shirya komai, ya kai ta gidan uncle ɗinsa suka gaisa da shi da iyalansa. Ya shirya musu tafiya immediately bayan an yi aurensu. Za su fara zuwa Nigeria su yi sati 2 kafin su wuce Saudiya su yi umara. Sai dai kafin wata 2n su cika, abubuwa da dama suka faru.
Wanda ya kai daga ƙarshe Alina Amir Jones ta rasa ranta. Ƙaramar hauka Zuhair ya yi lokacin da Alina ta rasu, musamman da aka tabbatar da cewa kashe kanta ta yi. Mutane da dama ba su yarda Alina za ta iya kashe kanta ba, tunda ba ta da matsalar komai. Amma bisa report da aka bayar, Alina ta kashe kanta ne saboda matsalar ƙwaƙwalwa, tunda lokacin da take ƙarama ta yi fama da ciwon damuwa. Sai ake ganin kamar auren da take son yin ne ya haddasa mata damuwa har ciwon ta ya dawo. Haka aka rufe case ɗin da cewa Alina Amir Jones committed suicide. Wannan kenan. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.